Wanda mai azumi ka iya samu in har azumin nashi ya dace da abin da Allah yake so. Wayannan abubuwa guda tara za su ƙara maka shauƙi, za su ƙara maka ƙarfin gwiwa wajen ka zage dantse domin ka samu wannan yadda da rahama ta Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wato ainihin wata. Allah ta'ala muke roƙo ka ba mu dama. Akwai abubuwa da azumi yake sawa wanda da farkonsu shi azumi annahu tariqun ila al-imani wat taqwa. Azumi hanya ne na samun imani da kuma takawa. Duk wanda ya azumi to lalle zai samu takawa kuma zai samu karuwar imani. Sai yasa za mu ga a cikin wannan wata ne zaka zo ka ga mutane da dama, hatta waɗanda ba musulmai ba, hankalinsu yakan dawo kan musulunci a lokacin da ake mutane suke gabatar da ibada a wannan wata. Yasa za ka ga duk cikin watanni da muke da su guda 12 babu watan da kafirai suke yawan musulunta kamar wannan wata. A wannan wata ne za a ga galibin mutane suke zuwa su karɓi addinin musulunci, tare da cewa fa yau in mutum ya musulunta azumi ya wajaba a kansa. Kaga bai tunanin cewa ko yunwan banza zai zo sha ba ko wani abu makamancin wannan. Abin da ya kawo shi imani ya kawo shi. To duk mai azumi yakan samu wannan imani, kuma kana gane ka samu wannan imani ne ta hanyar karɓuwan aikinka. Idan aikinka ya karɓa wajen Allah, kakan gane canji a cikin lamarin rayuwarka da mu'amalarka. Me yasa aka ce azumi hanya ne na samun takawa da kuma imani? Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce me? La'allakum tattaqun. Kaga kenan ashe azumi takawa yake sawa. Saboda Allah ya ce an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma mutanen da suka gabace ku. Allah ya ce mun yi haka ne saboda ku samu takawa. Ashe azumi in kana yin sa takawa kake kara. Shi yasa za a ga a cikin watan azumin ne wanda bai karanta Qur'ani sai ya fara. A cikin watan azumin ne wanda baya nafila sai ya fara. A cikin watan azumin ne wanda baya kyauta sai kaga yana yi. A cikin watan azumin ne wanda baya yafiya sai kaga yana yafiya. A cikin watan azumin ne wanda baya jin tausayin wani sai ga yana jin tausayin mutane. A cikin watan azumin ne za a ga abubuwa na ibada mutane da dama a lokacin da ba a watan ba ne yana musu wahala, amma a cikin watan baya musu wahala. Wannan ba abin da yake kawo shi in ba takawa ba. A wajen watan azumin za ka ga wani ba zai taɓa iya yin ƙiyamun laili ba, amma da ikon Allah idan watan azumin ya kama sai ka ga yana iya yi. Ashe takawa take sa ma mutum. Sai ka ga wani ba ƙila in an fita watan azumin da wahala ya iya yi. Wani kuma ya samu training kenan a cikin watan azumin saboda kasantuwar wannan ƙiyamun lailin da aka yi ya bi jikinsa sai ya ci gaba da yi bayan wato ainihin watan azumin. Ashe kaga ta tabbata cewa azumi abin da yake kawo yana kawo takawa, saboda za ka ga mutum yana kiyaye abubuwa ta fuskan ci alfasha, saboda azumi sai ya ƙi yin alfasha. Saboda azumi an ce kuma idan wanda yake azumi in yayi gulma an rage yawan azuminsa, in yayi zagi an rage yawan azuminsa, idan yayi alfasha an rage yawan azuminsa. Wa'innan abubuwa sai ka ji mutum ya gane cewa ya ji tsoron siyasa yana kiyayewa saboda wannan azumin. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zage ka ko ya neme ki fada ana azumi, annabi ya ce ka ce inni sa'imun, ni ba zan rama ba kuma ba zai fada da kai ba saboda ina azumi. Me yasa aka ce ka ce mishi inni sa'imun? Ai kaga dama ko in ya zage ka kai banza da shi ka wuce ko? Amma sai aka ce kar kai banza da shi din, kar ka yadda ka wuce din, ka ce mishi inni sa'imun, ni ina azumi. Aka ce hikimar da yasa manzo Allah ya faɗa haka shine dan shi ma ka tunasar da shi ya daina zagin ko neman faɗa saboda shi ma yana azumi. An fahimta? To da haka wannan yana daga ciki, yana ƙara takawa sai imani. Kuma dama abin da ake so mutum ya shiga watan da shi akwai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Dukkan wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani da neman lada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle albishir ne gare shi, faran albishir kan cewa an gafarta masa duk zunubansa wanda suka gabata. Lalle wannan ba ƙaramin garaba ba sa ba ne. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu takawa, ya ba mu tsoronsa a cikin wannan wata. Abu na biyu da yake taimaka ma mai azumi Idan mai azumi yana yin shi, yakan same shi a cikin wannan wata. Abinda azumi yake haifar ma bawa shine annahu hisnun yahbisu nafsa an shahwat. Wani katanga ne da yake kange mutum daga sha'awa. Azumi wani katanga ne da yake kange mutum daga wa? Daga sha'awa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda ya samu dama a cikin ku matasa, Annabi ya ce ku yi aure. Wanda bai da halin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ringa yin azumi, domin wannan azumin na kange mutum daga sha'awa. Saboda ana cewa in kana azumi ka rage kallon mata, in kana azumi ka rage duk kallon abin da zai jawo maka sha'awa. Kaga dama Bahaushe yana cewa wai sai an sa rai da ci ke kawo jin yunwa ko? To kaga idan baka kalle su ba, ba yadda za a yi wannan sha'awar ya addabe ka, bari har ka kauce hanya ka yi abin da bai dace ba. To kaga ashe wannan azumin da ake yi yana kange mutum kuma yana rage ƙarfin sha'awa na mutum wanda zai sa har ya kai ga aikata abin da ba daidai ba a cikin wannan wata. Allah ta'ala ka ba mu daman kiyayewa. Abu na uku wanda wannan azumi ke kawowa, annahu junnatun yastajinnu bihal abdu minan nari yawmal qiyama. Wannan azumi garkuwa ne wanda mutum yake samun sa da shi daga wuta zuwa ran kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi garkuwa ne, garkuwa ne daga shiga wuta. Dan dukkan mai azumi zai wahala Allah ya kai shi wuta inda azumin sa yana karbuwa. Domin garkuwa ne daga wa? Daga shiga wuta. Har Allah a wani hadisi yake fada, yake cewa bawana ya bar abin shansa, bawana ya bar abincinsa, bawana ya bar sha'awar da yake buƙata na mata saboda ni kawai ya aje wannan, bawana ba yi da sakamakon da ya wuce aljanna. Kaga wannan ba ƙaramin falala bace. A ce yau duk duniya akwai wanda ya sai ce kar ka ci abinci, kar ka sha abin sha, ka aje sha'awa ka saboda shi. Allah ne kaɗai ya isa, kuma shi ake mawa duk duniya, kuma kowa ya bi sabi ina wa adana. Haka nan muke karɓa. Wanda yanzu daga ciki za ka ga akwai sauƙi ma, wanda ƙaddara ba azumi kake ba, kawai ka wuni daga safe zuwa yamma baka ci abinci ba, ka ga yadda za ka galabaita. Amma wannan da yake ibada ne, sai ka ga daga safe zuwa yamma baka ci abincin ba, amma za ga kana jin ƙarfi har yanzu a jikinka. Baka jin ka galabaita saboda ka san cewa ibada kake. Akwai wani sauƙi da Allah yake kawo maka. Kaga akwai bambancin wanda ya wuni da yunwa tun daga safe har zuwa rana, za ka ga wahalar da zai sha, kai ba za ka sha ba saboda kai ibada kake yi. Allah ya hore maka, Allah ya sauwaƙe maka shi ba don komai ba sai don saboda ka samu rahamarsa. Akwai wanda za ga a wajen azumi ulcer yana damansa, amma da yako Allah da an zo watan Ramadana sai ga ya iya yin azumin. Amma in a wajen watan Ramadana ne sai kaga ta gagare shi, amma a cikin watan kuma sai ga yana iya yi da ikon Allah, ba don komai ba saboda Allah ne ya hore masa, ya sauƙaƙa masa saboda ya iya yin wannan azumin. Allah ta'ala muna roƙo ka ƙara taimakon mu. Shi yasa yana ƙara tabbatar maka da cewa wannan garkuwa ne daga wuta. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da watan Ramadana ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ta'ala yakan sa a kulle dukkan ƙofofin wuta baki ɗayan su, sannan a buɗe kakaf ƙofofin aljanna baki ɗaya, ba dan kuma saboda a wannan watan Allah yake so yayi arin gizo, ya wato ainihin ruwan gafara da wato ainihin rahama na jin kai zuwa ga wato ainihin bayi a wannan wata. Kaga kenan wanda za su samu wannan sai masu takawa. Wanda ya shiga watan azumi bai samu takawa ba, babu shiri, babu nafila, babu karatun Qur'ani, babu zikiri, babu istighfari, iya abin da ake gane cewa shi yana azumi ne shine wuni da yunwa. Wannan ba shi ba ne kadai Allah yake buƙata a matsayinka na azumi, a matsayinka na mai azumi. Domin kuwa hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai bar magana ƙarya ba, bai bar shi da ƙarya ba, bai bar alfasha ba, Allah baya bukatan azuminsa, baya bukatan ruwansa da ya aje bai sha ba, baya bukatan abincinsa da ya aje bai ci ba. Saboda kuwa azumin bai takaita akan rashin ci kawai da sha ba. Azumi ya mamaye duk wani abin da kake tunani na bin dokar Allah da kuma hani daga saba ma Allah. Azumi duk yana ɗaukan wannan ma'ana, domin al-imsak sunan shi. In dai an ce as-sawmu, ma'anansa a larabci shine al-imsak, kamar yadda Maryamu take ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga nan al-sawmu yana nufin kamewa. Kamewa akan me? Amma harimillah, daga dukkan abin da Allah ya haramta, sannan da bi da ji kuma da biyayya da ɗabbaka duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a cikin wannan watan.
Kama tun daga zikiri ne, karatun Alkur'ani ne, hailala ne, sadaka ne, duka wannan yana cikin babin ma'anan azumi. Allah ta'ala muna roƙo ka taimake mu akai. Sai abu na huɗu, annahu kaffaratun min az-zunubi wal khataya. Azumi kaffara ne na zunubai da kuma kurakuran bayi. Idan mutum yana azumi, wannan tsananin yunwa da kake sha, kake ji kamar zaka mutu, musamman a wannan yanayi da ake ciki na tsananin kishi. Wannan azumi ya zo da yanayi ne da kishi, ba ma yunwa kawai ba. Za ka ga duk mai azumi yanzu ya fi kokawa da kishin ruwa sama ma da yunwa. To wannan kishi da kake ji, da yunwan nan da kake ji, da galabaitar da kake yi, wannan duka ba a banza yake tafiya ba. Duk zunuban nan da kai, wannan yana kankare shi ne. Kai ba ma azumi ba ma, Allah yakan kankare maka zunubi da tuntuɓe kawai ma da kai, ko wani ƙwarzane da kai, ko wata damuwa da ka samu a ranka, ko wani baƙin ciki. Allah yakan yi amfani da wannan ya kankare maka zunubi, bare ma azumi wanda yake mai dalili ne na gaske, wanda Allah ya ce in kun yi shi za ku samu wato ainihin takawa. Wannan yana ƙara tabbatar mana da ke cewa lalle Ubangiji yana da yawalawan gafara, kuma yana da hanyar da yake gafarta mana zunubanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle akwai mutane wanda suke cikin wannan wata da Ramadana zuwa Ramadana, Allah yakan kankare zunuban da ke tsakaninsu. Kuma annabi yayi addu'a, ba yana nufin kawai ka zo cikin watan Ramadana ba, kawai ka ɗauke ta wani tsani na kasuwancinka, kai lokacin kasuwancinka ya buɗe, ba damuwarka abin da zaka samu a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. A'a, kai kuɗi kake tunanin zaka samu, ko wani abu, ko kuma hamminka, damuwarka kawai ka ci ka sha, ko ana raba sadaka, ko ana raba gero, ko ana raba shinkafa, ko ana raba wato dawa da duk wani abu, kai hamminka kawai in azumi ya zo wannan kawai shine damuwarka. To ka sani cewa baka da rabo a cikin wanda Allah zai gafarta mawa. Damuwanka ya zamanto cewa qiyamul layli, damuwanka ya zamanto zikiri, karatun Alkur'ani da samun falala da rarabasa da rahama a wajen Allah. Wannan dama ne Allah subhanahu wata'ala ya baka dan kai nutsu a ciki, ka wanke zunuban da kai shi wata 12 da suka gabata. Ka ɗau lokaci kana neman gafaran Allah, Allah ya ƙi gafarta maka, Allah sai ce ga watan da zan gafarta maka cikin sauƙi. To kuma kana ta wasa ta hanyar sallarka, ta hanyar istighfaranka, ta hanyar karatun Alkur'ani, ta hanyar tarawihinka da tahajjudinka, sai Allah ta'ala ya wato ainihin gafarta maka zunubanka baki ɗaya ta wa'innan hanyoyi. Ya wajaba gare mu mu tsayu tsayin daka, mu wato ainihin mai da hankali wajen ganin cewa Allah ta'ala ya yafe mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana malaika Jibril ya zo ya same ni, sai sahabbai suka ji annabi yana cewa amin, amin, amin har sau uku. Wannan shahararren hadisi ne wanda mun san shi, duk shekara ana maimaita mana shi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun ji kana amin har sau uku. Yace sai sahabbai suka ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu malaika Jibril ya zo mai yayi addu'a mai kaushi kuma na amsa. Sai suka ce ya Rasulullah, me ya faɗa? Sai annabi ya ce Jibril ya yi addu'an cewa duk wanda watan Ramadana ya zo bai yi aikin da Allah zai yafe masa ba ko ya ji kansa, to lalle Allah ya turbutsa hancinsa a wuta, dan wannan mai sakaci ne. Kuma na ce amin. Kaga ko duk wanda Ramadana ta wuce bai tsaya yayi tunanin abin da zai yi ta hanyar ibada ba wanda Allah zai ji kansa ya gafarta masa zunubansa, to alama ne da yake nuna yayi hasara. Allah ta'ala ka tsare mu daga wannan hasara. Abu na wato ainihin biyar shine annahu shafi'un li ahlihi yawmal qiyama. Azumi mai ceton masu yin sani ranar alkiyama. Idan kana azumi, to azumi zai zo ran kiyama ya cece ka. Domin kun san ran kiyama akwai wato ƙalubale ranan, akwai kuma tashin hankali ranan, akwai musibu da firgici ranan. Wa haulul hashri a'zamu kulli amr iza du'iya ibn adama lil hisab. Allah ce la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu haza yawmukum allazi kuntum tu'aduna yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lil kutub. Wannan rana rana ne mai girma, ranar da mutane za su galabaita, ranar da mutane za su shiga tashin hankalin da ba su taɓa shiganta ba tunda Allah ya halicce su. A ranar ne azumi zai zo ya ceci wanda suke yin sa. Kaga ko in baka yi, kaga akwai matsala kenan. Shi yasa za ka ga abin mamaki, akwai wanda a wannan watan ba sa azumi kuma lafiyansu lau.
Kuma babu wata matsala wanda za a ce shari'a ta yarda da shi, kawai sun aje azumin ne ba su ga daman yi ba. Akwai wanda in ya ga dama a wannan watan ma sai ya hau jirgi ya bar ƙasar da ya tafi wata ƙasa ta kafirai, sai an gama azumi ya dawo saboda ba zai iya azumin ba. Wa'innan mutane suna nan da yawa a cikin al'ummar musulmai, ba sa azumin, ko kuma a samu mutanen da su kuma suna azumin ba sa iya kiyaye dokoki da ka'idan azumin. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka azumi zai ceci masu yin saran kiyama, saboda ceto kala-kala yana zuwa. Ceto Allah zai bayar da ita ga wanda ya ga dama, domin Allah ya ce la tanfa'u shafa'atu illa liman azinallah. Ceto ba zai yi aiki ba ko ba zai yi amfani ba a ranar sai wanda aka yi izini gare shi. Ranan Annabi Muhammad zai yi ceto, ranan wato ainihin azumi za ta yi ceto, ranan shahidai za su yi ceto, ranan 'ya'ya za su yi ceton iyayensu. Ceto kala-kala zai bayyana. Ranan Alkur'ani mai girma zai ceto. Kowa gwargwadon abin da ya mai da hankali a kai, gwargwadon inda cetonsa zai zo. Allah ta'ala muna roƙo ka sanya cetonmu a dukkan ayyukan alkhairi. Allah ka sanya cetonmu a Alkur'ani mai girma. Allah ka sanya cetonmu a cikin azumin watan Ramadana. Allah ka sanya cetonmu a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai abu na shida, anna li ahlihi baban fil jannati yuqalu lahu ar-rayyan. Masu azumi suna da wani ƙofa a cikin gidan aljanna wanda ake ce mashi Rayyan. Babu wani mahaluki da zai shiga ta wannan kofan sai mai azumi. Babu Rayyan, masu azumi ne kadai za su shiga. In ka san ba ka yi, to ba ka ba wannan ƙofa, sai dai ka shiga ta wata ƙofar dai ta daban. Wannan ƙofa kuma falala gare ta, daraja gare ta, akwai abin da Allah yake fifita bayi da shi. An fahimta? Ta wannan ƙofa. To saboda haka kaga wannan ƙofar Allah ya keɓance ta ne ga masu azumi kadai. Kaga kai mai azumi sai ka dage domin ka samu daman shiga ta wannan ƙofa. Abu na wato ainihin bakwai, anna khulufa fammi sahibihi atyabu inda Allah yawmal qiyamati min rihin. Cewa warin baki ko hamamin bakin mai azumi ya fi almiski, ya fi wato turare daɗi a wajen Allah ranar alkiyama. Wannan hamamin saboda rashin cin abinci da kake yi, in kana magana zaka ji hamami na fita. Wannan hamamin almiski ne, turare ne mai tsananin ƙanshi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ganawa da Allah, sai da ya ɗau azumi sannan ya je ganawa da Allah. Ran da zai je gana da Allah, ranar ya aje azuminsa. Ranar da zai je ganawa da Allah sai ya wato ainihin ya aswaki, saboda ya ji bakinsa na hamami, kare je yana ganawa da Allah bakinsa nawa yana zuwa. Sai Allah ya ce koma ka sake azumin, ni hamamin nake so in ji. Koma ka sake yin wani azumin saboda ka zo min da wannan hamamin, ni kanshi ne a wajena. Wannan shine falalan wa wanda yake yin azumi. Kaga ashe ba ƙaramin falala ba ne ga dukkan wanda ya samu kanshi a wannan yanayi. Amma ba laifi ba ne kayi brush, ba laifi ba ne kayi aswaki in kana azumi. Amma me ana gaya maka dai wannan hamamin ba yana nufin cewa ka tsaya bakinka babu tsafta ba ne. Dan ta iya ka cutar da wani kana magana ko, amma ko yaya dai hamamin na nan, to ita kuma almiski ne a wajen Allah subhanahu wataala. Sai abu na wato ainihin takwas, anna li sahibihi farhatain. Wanda yake da azumi, yake yin azumi, yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, yana da farin ciki a sadda yake wato ainihin buɗe baki. Ya kake gani, ko da ba ka za ka yi buɗe bakin ba, in ka ga mutane sun tsaya a baranda haka, an kawo koko, an kawo kunu, an kawo waye waye, sai ka ɗan ji wani farin ciki a ranka, ko da ba da kai za ka buɗe bakin ba. Wannan sai ka ga yana ɗan faranta maka rai. Hatta kafirai ma sukan kalla wannan a matsayin abin burgewa, sai ga suna kallon musulmi a matsayin wani abin koyi, kan cewa da lokacin shan ruwa yayi sai ga kan musulmi ya haɗu, kowa an zo an zauna, kai baka san wannan ba, wannan ma bai san wancan ba, amma sai ku haɗu waje ɗaya kuna shan ruwa. Wannan kaga ba ƙaramin falala ba ne da daraja ga dukkan wanda ya samu kanshi a cikin wannan yanayi, shi yasa wannan din yakan sa sa musulunta. Na'am. Assalamu alaikum. Kaga a sanda aka kawo maka abin da zaka yi buɗe bakinka, kana ji ladan ya kira sallah, sai ka ji wani farin ciki ya rufe ka, sai ka ji cewa ga abinci an kawo maka, Zaka wato ainihin karya azuminka, ka aje azuminka don ka samu hutawa. Shi yasa irin wannan watan ne sai ku riƙa tunawa da wanda ba su da shi. Akwai wanda shi kuma zai aje azumin cikin bakin ciki zai aje saboda bai da abin da zai ci. Kai kuma da kake da abin da zaka ci, ka ɗan rago mana, shi ma wance ya samu abin afawa a baki. Ka ɗan taimaka mana da ɗan gero mana da ɗan siga mana. Wancan ɗin da dai bai da abin da zai afa ya ɗan samu farin ciki, kai ma ka taimaka masa ya samu mana. Ka ɗan riƙa fitowa da shi ƙofar gida mana, mutanen da suke jin yunwa su zo su ci abinci tare da kai a samu albarkan baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sahabbai suna ce manzo Allah, in muna cin abinci ba ma jin mun koshi, in mun ci abinci sai mu ji kaman an yashe shi. Sai annabi ya ce hala kuna ci ɗaya ne ba ku haɗuwa ku ci tare? Sai ka ce eh. Ce to sanadiyar ɗaya ba albarkan kenan. Inda za ku haɗu ku ci gaba ɗaya, albarkar zai sauko kuma za ku koshi, za ku koshi baki ɗaya. Da amma yanzu kowa ya koyi ruwa, kowa kawai sai shige gida ya bulle kulle ƙofa abinsa, shi kaɗai zai ce nak. Kaddara ma za ka ci kai kaɗai ɗin, samu wasu bayin Allah su riƙa zuwa suna karɓan ko kwano ɗaya ne. Wannan ɗin watakila za ka ga wasu musamman a nan Abuja, wani bai da mata ko yana da matar shi ba ta nan garin, da haka wani in ya riga ya sa koko a bakinsa watakila da shi zai kwana, sai kuma in ya samu abin da zai saur da shi, bai da abin da zai ci. Wa'innan abubuwan da kuke gani ana kawowa masallaci, a ce a raba kunu, a raba shinkafa, a raba kaza da kaza, wani fa ta hanyar nan fa yake samu ya ci abin da zai ci. Wani in ba ta nan ba zai iya samu wani abin da zai ci ba in ba wannan wurin ba. Ashe kaga yana da matuƙar muhimmanci musamman a irin wannan lokaci da mutane ke cikin balbalan bala'i da wahala. Abin da mutum zai ci sai ya gagare shi, ko kana da kuɗin ma ba zai wadace ka ba saboda abin yayi tsada a kasuwa. To kun ga ashe farin ciki ne wannan, mutum zai yi farin ciki. Farin ciki na farko a lokacin da zai buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbih. Farin ciki na biyu shine asad da zai wa hasad da zai haɗu da ubangijinsa. Allah ta'ala muna roƙo ka samu mu samu wannan farin cikin guda biyu. Farin ciki a sadda mutum yayi azumi zai buɗe baki, sannan ga farin ciki na haɗuwa da mahaliccinsa. Allah ta'ala ka azurta mu da wannan farin ciki. Abu na tara na ƙarshe kenan ko? Anna sa'ima yuwaffa ajrahu yawmal qiyamati bighairi hisab. Mai azumi Allah yakan cika masa ladansa ba tare da ya ƙididdiga ba. In kaga ana irga lada to kaga ba su da yawa kenan ko? Amma in kaga ba a irga aka ce dumbuji, yanzu ko Alhaji ne ka haɗu da shi zai maka kyauta, in kaga yana dubawa yana irgawa to ba da yawa zai baka ba. Amma in kaga an yi haka kawai malam an dumbuzo an ce gashi, kai ka je ka irga, kai ka san da yawa ne. Kyautan da ba irgawa yafi yawa kuma karamci ne. To Allah sakamakon da zai masu azumi ran kiyama shine zai musu kyauta ba tare da ya kididdiga ba. To kai ko ka san kyautan da babu kididdiga a cikin ta akwai sakamakon da ya wuce a baka aljanna ne? Babu sakamakon da ya wuce a ce aljanna ne makomanka. To saboda haka wayannan su ne abubuwa guda tara da na lissafo wanda mai azumi zai same su in yana yin wannan azumi. Amma fa ku kula, sai wanda ya kiyaye ka'idar da Allah ya sa, shine ya kiyaye alfasha, ya kiyaye cin mutuncin mutane yana azumi, ya kiyaye zagi. Wasu har a cikin wannan watan ba sa iya haƙuri. Shi yasa za ka ga akwai wanda annabi ya ce ba yi da ladan azumi sai bakar yunwa. Annabi ya ce da yawa akwai masu azumin da ba su da ladan yin azumi sai bakar yunwa. Ya ce kuma da yawa a cikin masu azumi akwai wanda ba su da ladan tsayuwan dare sai rashin bacci, saboda duk abin da suka yi baya kan shirya manzon Allah. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine matsaloli da yake bijirwa na azumin, wanda kama daga dukkanin abin da za a ce ya iya karya azumi ko ba zai karya ba. Akwai mutanen da an halasta musu su aje azumi, mutanen da suke ma'abuta ashabul a'zar, ma'abuta uzuri, ya kama daga mai ciki, haka nan macen da take shayarwa, haka nan mara lafiya, haka nan tsoho, haka nan matafi. Wayannan su ne mutane guda nawa? Guda shida wanda aka yi dasa aji azumi. Wasu daga cikinsu za su ciyar, wasu daga ciki za su rama. Mace mai ciki da wacce take shayarwa, wannan a kula da ka'idar da kyau. Malamai sun kawo in na sharaɗi, in sun ji tsoron wannan cikin, mace ta ji tsoron wannan cikin zai iya galabaita, ita ma za ta galabaita, ya halatta ta aje azumi Sannan ajewan ba ramawa za ta yi ba, a'a, ciyarwa za ta yi. Kawai tana ajewa, ana kai azumi sai ta kira mutum ɗaya ta bashi abinci ya ci, shikenan, shine makwafin wannan azumin. Haka nan macen da take shayarwa, ita ma in ta ji tsoro na yaron zai galabaita saboda rashin ruwan nonon da zai zubo ya sha, ko ita ma za ta galabaita saboda shayar da shi da take yi, to za ta iya aje azumin nan saboda wa? Saboda wannan shayarwar da take, ita ma ba ramawa za ta yi ba, ciyarwa za ta yi. Haka nan mara lafiya shi ma zai iya aje azumi, amma shi kuma ramawa zai yi bayan ya samu sauƙi. Shi ma mara lafiyan kashi biyu ne. Akwai mara lafiyan da lafiyarsa rashin lafiyar ta wucin gadi ne, da haka zai iya yiwa typhoid da yake damun ka, zai iya yiwa malaria ce ko, to sai a ce ka aje azumi ka rama. Fa iddatun min ayyamil uka kan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamil ukhar. Wanda yake kan hanya ko bai da lafiya ya aje ya rama a bayan azumi. Amma mara lafiyan da ake ganin cewa ba zai warke ba kusa, likitoci sun gane shekara da shekaru ana ta magani, kila wanda yake da ulcer ne ta mai chronic, in ma ka ce ya aje bayan azumin ma ba iya zai yi ba, saboda bai ma iya wuni ya awa 3 zuwa 4 bai iya cin abinci ba saboda yanayin wannan ulcer. To kaga shi ma wannan ciyarwa zai yi, ba wata magana cewa ya rama tunda bai da halin ramawa. Haka nan tsoho da ya tsufa tukub, tsufa ta kai tsufa ta yadda yanzu galabaita yake iya yi azumi, ko tsohuwa ita ba batun maganan kawai maganan azumi kawai kullum sai a ciyar har a gama azumin. To amma an ce tsoho ya ciyar, kun ce kuma akwai wata azumi na tsofaffi. To wannan kuma waye shirya ta, waye tsara shi? Ba annabi ya tsara ba. Azumin ma da yake na farilla ma an ce su aje, bare kuma ku kakalo musu wata ta tsofaffi. Wannan kaga ma anzalallahu biha min sultan, ku ne kuka kakalo kayan ku da kanku. Amma dai yanzu an samu sauƙi saboda yanzu akwai ilimi, yanzu ilimi ya yaɗu, mutane sun daina cewa azumin tsofaffi ko. Sai mas'ala ta gaba, amai. Wanda ya amai haka kawai azumin shi yana nan, amma inda kanka ka kakalo aman zaka rama ɗaya. Haka nan mutumin da ya sadu da matar shi da rana ana azumi zai azumi 60, in ta gagara ya ciyar da miskinai 60. Idan da san ran matar shi ne aka yi, ita ba za ta yi 60. In kuma matsa mata yi tilasta ta shi ne da 60 ɗin, ita ba za ta yi ba. In kuma ya manta ne ya sadu da ita, shi ma ba zai yi azumi 60 ba. Ana mantawa ko? A ko ba mantawa? Ana mantawa mana. Me yiwa ne? Me yiwa ne? Ana azumi farko farko malam, zai iya yiwuwa haka. Zai yiwa ka manta, ita ba ta manta. Amma duk wanda kuma ya tuna ya gane haka kuma bai ji tsoron Allah ba, billahi lazi Allah na baka bashi. Amma shari'a ta ce in mutum ya manta azumin shi nan. Azumin shi nan. Saboda dama an gina ka'idan abubuwa guda uku. Allah baya kama mutum da laifin kuskure da mantuwa da kuma abin da aka yi tilasta kai. Ko wanda ya zo tilasta ka ka sha ruwa ana azumi sai ya tilasta ka, azumin ka na nan ras, tunda tilasta maka yi. Ka manta ka ci abinci ka ci ka sha, azumin ka na nan ras tunda mancewa kai, ka ci gaba kai da azumin ka, Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai. Wani ya ce ba a shiga ta malam, billahi lazi akwai sanda ya zo rama azumi ya ce wallahi shi ya rasa ma wani irin mantuwa ne ya kama shi. Ya ce ya yi sahur da safe ya karya, ya ci abinci ya yi karin safe lafiyayye, ya ce duk bai tuna ba, da rana ba ya sake cin abincin rana lafiyayye, ya ce sai da yamma ko ya ɗauko fiye wata zai kai baki wai sai ya tuna cewa da azumi. A ga wanda ya dafa. Eh.
Ya zama mutum ya samu cikin wannan ko bai da halin ciyarwa, ya hukunci?
Ya samu kai cikin halin nan kuma bai da halin ciyarwa, shikenan sai ran da ya samu hali. Sai ran da ya samu hali. In har ya mutu ma bai samu halin ba ne, kaga wannan dama shi Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kun ga a wannan mataki dole sai an kula da irin wannan mas'ala. Haka nan macen da take jinin al'ada, sai jini ya zo mata saura minti 1 a sha ruwa, to azumin ta ya karye, sai ta rama wannan azumin. Haka nan ma da asuba sai jini ya zo mata dab da fitowar alfijir, nan ma azumin ta ya karye.
An fahimta? An alfijir din ya fito shikenan. In kuma jini ya zo, azumin ta ya wato ya riga yawa ya karye.
Kamar mace ne dama tana da juna biyu kuma ta kusan haihuwa. Dama kuma tana ciyarwa don Allah ba wai don
Dan wannan ba.
Kuma ta ji wannan wa'azin yanzu misali, za ta canza niyyar ne daga wannan ciyarwa da take don Allah zama kuma kamar tana ciyar azumi ta canza niyya.
In dai akwai wadata ai kamata ya ta ƙara. Misali wai cewa mace ne tana ciyar da mutane fi sabilillah dama, ita ba wai ciyarwa take saboda ana binta a fi sabilillah, sai kuma dalili ya zo na za ta ciyar din saboda tana da ciki. To za ta yi canza niyan kawai ta juya kawai ta yi ribas ta ce to yanzu wannan saboda ciyarwa na ne. To in dai tana da hali, kamata ya in tana dafa kwano 5, to yanzu sai ta ƙara wani 5 din na ciyarwanta daban, wancan kuma na sadakanta daban. Kun ga ai yafi ai ladan ta kwashe da yawa. Amma idan ba hali shikenan wannan din sai ta juya niyyar ko shikenan. To jama'a, wannan dai ciyarwa ta ce dan in cece kaina nima wajen Allah. An.